Ta yaya na tsinci kaina cikin shirin Labarina? Zan iya cewa Allah ya yi zai faru ne kawai. But ban ma taɓa zaton cewa yau as in yadda nake ba a ce yau zan fara bayan career na da ba shi na fara ba, ya zama ina cikin film kamar Labarina. Eh, to da aka ce zan yi role ɗin Jamila, gaskiya ba abin da na ji. Don ina bala'in son role ɗin Jamila. Ina son confidence ɗinta, ina son yadda take tafiyar da abubuwanta, like ina son role ɗin Jamila. Kai! Kawai na irin na auno kamar irin abin da gaske ne ya faru. Kaga an yi biyu babu kenan, na yi losing. Like na ji wannan a cikin raina, like wannan ya zo min naturally a raina irin what if da gaske ne? As in na yi biyu babu. Na ji wannan gaskiya. To a duniyan nan waye baya son kuɗi? Sai dai na wani ya fi. Ai kuɗi abin so ne sosai. But yanda na yi portraying, sorry, na yi acting as Jamila da halin Jamila da ya son kuɗi, irin tsananin son kuɗinta ba haka nake naturally ba. But ina son kuɗi. Na taɓa fitowa a wani film na a Kaduna aka yi, kamar Teburin Mai Shayi, Sani Danja ne wannan ɗin. So na yi special appearance as matar governor. Bayan wannan sai na zo na yi Gidan Danja. Daga Gidan Danja kuma na zo na yi Matan Alhaji. To daga Matan Alhaji sai Labarina yanzu. To, gaskiya dai, gaskiya, in ma kina tunani ko yana zuwa miki, to ki cire shi a ranki. Because rabonka zai iya zuwa, da an ce idan rabonka ya rantse sai ka samu. But hali dai irin na Jamila, gaskiya bana fatan wata ƴa mace ta sami irin wannan halin. Jan hankalin da zan yi wa mata shine, mu bi rayuwa a hankali, we should take things very, very easy. 'Cause more especially kamar yanzu rayuwar da ake ciki na maganan aure, wasu mata yanzu ba aure suke yi ba, biki kawai ake yi, ba auren ba, biki ne kawai, a me zan sa, wani irin kwalliya zan yi and all of that. Daga bayan aka auren kuma sai ya zama problem. So idan a matsayin ki na mace, idan za ki yi aure, ki natsu, ki mai da hankalinki kuma ki gaya ma Allah. Scene ɗin da ya fi burge ni, scene ɗin da na je tasha gurin Al'amin in yi offering ɗin shi 10 million don ya rabu da Maryam. Ina bala'in son scene ɗin nan. Scene ɗin da ya fi bani wahala kai, scene ɗin auren Maryam. Don kusan rabin scene ɗin mun yi shi a tsaye. Ƙafana ya bala'in mun ciwo ba na wasa ba, don dukkan rabin scene ɗin da muka yi duk a tsaye muka yi. So wannan ne kaɗai ya ban wahala. Cikin jaruman Labarina, wane jarumi ne fi burge ni? Gaskiya dukansu suna burge ni. Dukansu gaskiya suna burge ni. Ba zan iya cewa okay ga wanda ya fi burge ni ba. Amma idan za a yi maganan as in wanda zan ce dama tuntuni yana burge ni da acting skills ɗin shi zai iya canzawa from wannan Me sunan shi, zai canza from wannan role ɗin to another role, shine Sadiq Sani Sadiq. Alaƙa ta da Adam A. Zango, tsohon mijina ne. Yanda aka yi na haɗu da Adam A. Zango, a gurin bikin wani ɗan uwana ne, shi ma ɗan film ne, kamar yaya yake a gurina. Duk an tashi a unguwa ɗaya, Abubakar Hanta. To Adamu abokinsa ne, yana yawan zuwa gurin shi ma ya kwana da sauransu. To ina yawan ganin motar shi lokacin ya yi parking yana cikin gidansu Hunter, but then ban san shi ba because kawai ban dai san shi ba. To sai lokacin bikin Abubakar Hunter, ranar picnic ɗin shi, a ranar ya gani, yana gani na ya kalli abokin shi ya ce ma abokin shi, "Ni fa na riga na samu mata, wannan ita ce uwar ɗana insha Allahu." Sai kuma ran amin suka ansa. Eh to, baran ce sun raba, baran ce ba sun raba. Abin da ya raba ni da shi, then I could remember Adamu ya min wannan tambayoyin ya fi so biyar yana tambaya na me ya raba mu. I don't know, a'a yana faɗi ne don sa ransa ko menene, I don't know. But I can remember vividly ya tambaye ni more than five times me ya raba mu, because ban taɓa mu taɓa samun irin cece kuce irin na mata da miji ba. Like ba mu samu wani matsala ba da wai irin mata da miji a tashi ko irin ana gaba. Duk wannan ban yi shi da Adamu ba. A zan mun yi zama ne na a lokacin muna yara, mun ci soyayyarmu da sauransu. So gaskiya ni ma ban sani ba, tun da shi ma tambaya na yake wani lokaci ya ce me ya raba mu. Kawai me sai dai in ce kaddara. Eh to, yiwuwar sasantawan mu, kai, ba zan iya cewa ba, cause akwai mata suna barin ma gida da 'ya'ya 10. It doesn't mean dan ka haihu da mutum shine ya zama stuck to your life, no. Kawai dai muna mutunci, muna co-parenting a matsayin iyayenmu na Haidar. Muna mutunta junan, muna respecting junanmu saboda ɗanmu ba ma so ya girma ya ga akwai maybe wani abu tsakanin iyayensa, cause dan duniya ba wanda nake son ga ɓacin shi kamar ɗana. So kai, abin da zan iya cewa shine, kai, ni dai a yanzu dai ban ga yiwuwan haka ba. Saƙon da zan tura masoyana shi ne ku ci gaba da kallon Labarina, saboda Labarina yanzu aka fara. Jamila yanzu za ta fara. Yanzu kuna kallo kuna jin daɗi, amma wannan albishir nake ba ku cewa ba ku fara ganin komai ba a Labarina. Ku natsu, ku zauna gaban TV ku when it's time, ku kalla Labarina, cause abin da za mu kawo this week, wanda za mu kawo shi the upper week, zai fi wanda muka kawo the previous week. Ba abin da zan ce sai dai in ce na gode da irin soyayyar da kuke nuna min, da ƙauna da concern. Na ji daɗi su azan ina yawan jin daɗin haka. Doka san rayuwa kana samun wasu ba sa son ka, wasu suna son ka, but masoyan sun fi yawa, kuma ba abin da zan ce musu sai Allah ya saka da alkhairi. An taɓa zagi na a dalilin kai zagi kau, zagi sosai ba na wasa ba. Jamila mai kuɗi, wani mata ya yi Allah sai ya tsine miki, maganganu kala kala, wasu sabon ashar, wasu sabon kaza kaza, irin wanne yana faruwa gaskiya.
Me nake ji idan ana zagina? Akwai zagin da gaskiya yana da zafi, as in aka mun, it really touches my heart, but harka ne na shiga, na san harkar da na shiga, na san abin da zan fuskanta. Like I was ready for koma menene. I'm ever ready, kuma I will always be ready.